Gata nan gata nan ku. Gata nan gata nan ku. Wata rana ne dai wani sarki yana zance a zuci yana cewa, gonata ta ɓaure ta yi kyau, ɓauren yanzu duk ya nuna, gara in samu wanda ya je ya tsinke min shi duka, kar in bar shi ya ruɓe a banza. Amma fa wanda zai tsinke ɓauren ba zai sha ba, ko da guda ɗaya kuwa. Idan ya gama bai sha ba, zan ba shi ‘yata tare da gararta baki ɗaya. Shikenan kashegari sai sarki ya sa duk aka yi shela, aka gaya wa mutanen gari sarki yana kiransu a ƙofar fada. Mutane suka taru a ƙofar gidan sarki. Sai sarki ya ce, dama ba wani abu ya sa na kiran ku ba, gonar ɓaure na ce nake so a tsinke min, amma ba za a sha ko ɓaure ɗaya ba. Sai dai zan ba wa wanda ya tsinke ɗin ladan tsinkewar, wato zan ba shi ‘yata da gararta baki ɗaya. Sai kowa ya ce ba zai iya ba, domin ɓauren ya cika kyau, ga kuma ƙanshi da zaƙi, ba wanda zai iya ba tare da ya sha ba. Can sai Gizo ya ce wa sarki, zan iya. Shikenan sai sarki ya ce, to, gobe kai shiri ka tafi. Da gari ya waye sai Gizo ya ɗura ruwa a jallo, ya ɗauki madubi da kuma tsinkensa na sakace, ya je gonar sarki ya kama tsinkar ɓaure. In yana cikin yi mutane suka zo suka ce, Gizo barka da aiki, sai ya tsiri tofar da yawu yana cewa, tuf, kai wannan ɓaure ko warinsa bana so. Idan sun wuce sai ya ci gaba da tsinkar ɓauren yana sha yana zubo wani a ƙasa. Shikenan ashe bai sani ba, wata 'yar tsuntsuwa tana kallonsa. Da ya gama tsinken ɓauren tas ya sauko zai tafi gida, sai ya ɗauko jallar ruwansa ya kurkure bakinsa, ya ɗauko madubin nan da tsinken sakace duk ya ciccire ɓauren da ya maƙe masa a haƙorinsa, bakinsa ya tas kamar bai ci komai ba. Sai sarki ya aiko mutane don su ɗebe ɓauren da Gizo ya tsinke. Suka zo suka sami Gizo suka ce, sannu da aiki Gizo. Ya ce yawwa. Suka ce har ka gama? Sai ya ce i, amma da ƙyar na gama, kamar na amai saboda warin ɓauren nan, warin duk ya cika min ciki. Sai suka zuzzuba ɓauren a buhunhuna suka tafi suka kai wa sarki. Da suka je gida sai sarki ya tambaye su labarin Gizo da tsinkar ɓaure. Suka ce ai yallaɓai Gizo bai sha ɓauren nan ba, domin mun ga muna zubawa a buhu yana tofar da yawu. Kuma da muka ce da shi me yasa kake zubar da yawu, sai ya ce warin ɓauren ne ya cika masa ciki. Sun gama faɗin haka kenan sai ga Gizo ya zo gidan sarki. Sarki ya ce da shi, to Gizo, ka yi aiki mai kyau, sai kuma ka je gida ka gyaggyara, za a kawo amarya da gararta. Shikenan Gizo ya je gida ya gyaggyara sarai, aka ɗauko amarya da gara aka zo da ita gidan sarki. Kafin 'yan ɗaukar amarya su tafi gida sai suka ji tsuntsuwa tana waƙa tana cewa, kai Gizo, kai Gizo, a can ka ci ɓaurenka har ka kurkura bakinka, har ka manto jallanka. Tana faɗar haka har sai mutane suka ce, kai ku tsaya mu ji abin da tsuntsuwar can take faɗa. Sai Gizo ya ce, kai ku rabu da ita don Allah, shirmanta take yi. Sai mutanen suka ce, wani irin a rabu da ita, kai mu tsaya mu ji. Shikenan sai 'yan kawo gara da amarya suka ji tana cewa, kai Gizo, kai Gizo, a can ka ci ɓaurenka har ka kurkura bakinka, har ka manto jallanka. Sai suka ce, la'ila, ashe dama ka ci ɓauren ka ce baka ci ba. Sai suka yi tsuru-tsuru da hayaniya. Shikenan sai suka mayar da amarya da garar ta gida, suka gaya wa sarki abin da ya faru. Ƙurun ƙus kan ɗan ɓera, ba don Gizo ba da na yi ƙarya. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta, wato TikTok, YouTube, Facebook da kuma Instagram. Wiki Hausa, sai san barka.